Ana cece-kuce tsakanin Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo akan halin taɓarɓarewar da ƙasar nan ke ciki. Kotu ta ba da belin 'yan uwa 12 da jami'an tsaro suka kama bayan harin da suka kai wajen zaman makokin Ashura da aka yi a Hayin Malam Bello, Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna ta gudanar da aikin rusa shagunan jama'a a bakin titi a Zaria. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a sashen labarai na Almizan TV tare da ni Halima Bashir. Wata kotu a Kaduna ta ba da belin 'yan uwa 12 da jami'an tsaro suka kama bayan harin da suka kai wajen zaman makokin Ashura da aka yi a Hayin Malam Bello. A lokacin da muke zantawa da shi bayan fitowarsu, Malam Aliyu Bakin Ruwa ya bayyana godiyarsa ga Allah da ya ba su ikon cinye wannan jarabawa. Ya tabbatar mana ya ga jami'an tsaro huɗu da suka sanya wa gidajensu wuta kafin su tafi da su ofishinsu. Malam Aliyu Bakin Ruwa, wanda ya bayyana irin azabtarwar da jami'an tsaro suka yi wa wasu daga cikinsu bayan sun kama su, ya ce hakan da suka yi ya saɓa wa ƙa'idar aikinsu. Gwamnatin jihar Kaduna ta gudanar da aikin rusa shagunan jama'a da ke bakin titin Zaria a ƙarshen makon jiya. Aikin da aka fara shi can cikin dare ya kai wayewar gari ana yin sa. An fara aikin daga Kwangila zuwa Roundabout na Agwaro zuwa Gyallesu, sannan sai Tudun Wada. Al'ummar da wannan lamarin ya shafa sun yi Allah ya isa game da wannan ɗanyen aikin da suka ce gwamnatin Nasiru El-Rufa'i ta musu. Ga ma wata matar da wannan lamarin ya shafa.
Eh? Eh?
Ba ni da abin da zan ce, nan ya ci na, nan ya sha na, Allah yake ba ni, ba ni da abin da zan yi. An zo an wulaƙanta mun kaya.
Wannan kayanki ne nan gurin duka? Kayanta ne nan gurin duka?
Kayanta ne nan guraren.
Allah sarki.
Akwai na iyayenmu.
Akwai na iyayenku.
Sai an fito za a zo a nemi abin da za a ci yau. Shi za a kai gida, goban Allah kai mu a fito a nema a kai gida. Ga abin da ya mana, in har ya kuntata mana ne, to muna neman Allah ya kuntata mishi.
Nan nake biyan kuɗin haya, ga nan nake ci, nan nake
Baiwa Allah nan ba ta da mataimaki, bawan Allah sai Allah. Ba ta da miji, ba ta da wanda zai taimaka mata sai gurin Allah, sai wannan sana'ar.
Allah sarki.
Fi sabilillahi, ita ne kuɗin haya, ita ne abincin da za a ci, ita ne kuɗin makarantar yara. Fi sabilillahi, ga abin da ta kasance amma wannan baiwa Allah, saboda Allah ya ake so da mutane? Ya ake so da al'umma saboda Allah?
To Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, Allah shi kyauta.
Ana cece-kuce mai zafi tsakanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo akan taɓarɓarewar halin da ƙasar nan ke ciki. Tun farko dai Obasanjo ne ya zargi Buhari da lalata haɗin kan ƙasar nan, inda ya ce Najeriya na lalacewa cikin sauri da rarrabuwa a ƙarƙashin mulkin Buhari. Da yake mai da martani akan kalaman Obasanjo, Garba Shehu, mai magana da yawun Buhari, ya bayyana Obasanjo a matsayin babban mai raba kan 'yan ƙasa. An daɗe ana kai ruwa rana da jifan juna da zafafan kalamai akan yadda ƙasar nan ta taɓarɓare a tsakanin tsoffin janarori da suka riƙe shugabancin ƙasar har sau biyu. Ana ci gaba da Allah wadai da sabon salon da ƙasashen Larabawa suka ɗauka na kyautata alaƙarsu da Isra'ila. A wannan makon ne shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da shirin ƙasar Bahrain na farfaɗo da alaƙarta da Isra'ila. Falasɗinawa sun bayyana hakan a matsayin cin amanarsu da kuma saɓa alƙawarin da aka yi musu tuntuni cewa ba za a farfaɗo da alaƙa tsakanin ƙasashen Larabawa da Isra'ila ba har sai an cimma manufar samar da zaman lafiya. Tuni Saudiyya da Masar suka bayyana jin daɗinsu da wannan ci gaban da aka samu, yayin da Turkiyya ta yi barazanar yanke hulɗar jakadanci da ƙasar Bahrain. Ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sha'ibu Sani.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da ƙara kasance a cikin filin labarin wasanni na Almizan TV wanda ni Shu'aibu Sani zan gabatar. A ranar Asabar 12 ga watan Satumba shekara ta 2021 da ya gabata aka fara gasar cin kofin Premier League da La Liga. Fulham ta shiga bakuncin Arsenal, inda Arsenal ɗin ta lalasa ta da ci 3-0. Everton ta bakunci Tottenham, inda ta lallasa ta da ci 1 mai ban haushi. Ƙungiyar Liverpool mai kambu a hannu ta sha da kyar a Leeds United, inda suka tashi 4-3. Daga Ingila bari mu leƙa ƙasar Sifaniya. Villarreal da SD Huesca sun tashi kunnen doki, wato 1-1, sai Valencia ta lallasa Levante da ci 4-2.
Real Valladolid da Real Sociedad sun tashi kunnen doki, wato 1-1. A ɓangaren kasuwar 'yan wasa kuwa, za ku ji cewa an yi wasan tayin Tottenham na karɓo aron ɗan wasan Turin da Italiya mai shekara 26 Andrea Belotti. Manchester United za ta iya yunƙurin ɗaukar ɗan wasan Real Madrid da Wales Gareth Bale mai shekara 31 a matsayin zaɓin da ya rage mata. Daga Almizan TV, Shu'aibu Sani ke ci muku maɗa a mako mai zuwa.
Da wannan labarin wasannin shirin na wannan makon ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Halima Bashir ke cewa sai an jima.